Lafiya na ga kin yi tsayuwar gwamin jaki a nan kina fesin ɗakin ƙatti.
Na kaga lafiya. Wai saboda rashin mutunci na mutanen gidan nan, wai ni za a yi wa sata?
Wai wayar da na siyo miki ɗin nan?
Ita ɗin dai.
Wannan suna ciki. Suna ciki.
Suna nan.
Tsohon ɗan sama da kuna ina munafukan Allah ta'ala, ku fito ko zubo fetur dan cinno wuta ta ƙone ku. Billahi da zan nuna muku dan iska ne ni. Ina shi ɗaya bakin munafikin na ɗaya bakin munafikin.
Da aka yi waye ne?
Ni ne nan. I am there, I am there. Who are you, by the way? Black full toto is go there. I am not invite you. Alquran. Hey! No sit time. Wannan ɗinku saboda munafukan Allah ta'ala ne ku. Da abin da yake faruwa a gidan nan tsakaninku da iyalina na sani, ina sane da ku, ina jin abin da yake faruwa. Zuba muku ido ne yau ɗin nan zan kuma ɗau mataki ku gani.
A'a, babu wani abu da yake shiga tsakanina da matarka. So ɗaya ne rak na taɓa shiga ɗakin matarka, kuma ta dalilin wannan ne shi ya
Wai nufin ka kai eh?
A kaga, da Allah nan annabi kai haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne. Wani lokacin sai ina kwance fa ta zo ta tashe ta ce dole sai mun je. Wani lokacin a nan muke yi. Wani lokacin ta ce sai mun shiga ɗakin. Kuma mun fiye yi ma a nan, amma dan Allah kai haƙuri.
Amma kai Allah ya isa da kai.
Ce ina zan kashe ku, ashe ga abin kashewa ya ke ce abin kashewa wannan tunan ana ce ta Allah sai na Allah sai na kai ya riga na eh Allah wannan ko faɗa rijiyar nan ma wannan faɗa rijiya Allah mu.
Let's go!
Waya za ka yi wannan Allah ba zan faɗa ba saboda wannan a ne ina ganin na gama aje mahibiyar mangwara he masu ragaɗe mun mangwara suna nan. Allah buga kai na wukan a'a.